Amma ba'd, assalamu alaikum. Huɗubar mu ta yau wanda muka mata take "Duk mai iddi'a'in sunna ya farka. Duk mai iddi'a'in sunna ya farka." Za mu fara da buɗewa da ayan Allah, inda Allah yake cewa, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun." Allah ya ce ga dukkan komi da ka gani a wannan rayuwa, Allah ya halicce shi bibbiyu bibbiyu, kowane abu na da kishiyansa. Da ya sama akwai kasa, da ya sama sai ya kasa, ya rana sai ya taurari. Duk abin da ka gani na rayuwar Ubangiji za ga bibbiyu ne, aljanna, wuta. Kuma duk bibbiyu ɗin kowanne ka sami ɗaya kishiyan ɗaya ne, kowanne kishiyan ɗaya ne. Ba su taɓa zama daidai ba a biyu da yake halatta, kowanne kishiyan ɗaya ne. Za ga ɗayan daban, ɗayan daban ne, kishiyoyi suke. Shi yasa da ya yi tauhidi, kishiyanta mene? Shirka. Allah da ya yi sunna, saka kishiyanta bid'a. Kuma duk wani abubuwa guda biyu kishiyoyin juna, a duk gunda Allah ya ce ka yi wannan, to yana hana ka bin ɗaya kishiyan ne. Tunda su biyu ne aka ce ka yi wannan, to ana hana ka ɗaya kishiyan, ko ba a ce ma komi ba, ɗaya kishiyan an hana ka. Idan an ce ma kar ka yi wannan kuma, to ko a wuri aka ma shiru, ana maka ishara da cewa fa ana so ne ka yi ɗayan. Tunda an hana ka ɗayan, to ɗayan ake so ka yi. Ba zai yi duka biyu abu kishiyoyin juna kuma a ce duk an hane ka, ko kuma duk abu guda biyu kishiyoyin juna a ce an umurce ka da yin su. Idan an ce ka yi ɗaya, ana nufin ka bar ɗaya ne. In an ce ka bar ɗaya, ana nufin kishiyanta ɗin kar ka yi shi. Kamar yadda kowa ya sani, sunna kishiyanta bid'a. Kuma ba a taɓa kirkiro bid'a a wannan addinin mu ba, wallahi sai kaga akwai wata sunna da take so ta kashe ta. Sai ka samu akwai sunnan da wannan bid'a ɗin take so ta kashe, take so ta lulluɓe shi gaba ɗaya. Don ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ga wata bid'a kuma a ce ba wata sunna da take so ta kashe. Ba zai yiwu ba. Sai dai ba bid'a ba ce, ba ta zamo bid'a ba kenan. Amma in ta ci sunanta bid'a ɗin, to sai ka samu akwai sunnan da take kalubalantanta. Shi yasa a wannan zamani namu, duk mai iddiyayin sunna bayi da wani abin da ke ɗaga masa hankali a shekara, wani lokaci da ke ɗaga masa hankali a shekara kamar watan nan, wannan watan, watan Maulidi. In da har yana kishin addininsa, wallahi sai kaga hankalinsa ya tashi. Shi yasa a wannan wata za ga duk Ahlus sunna na ƙwarai, za ga hankalinsa ya tashi, yana bayanai, ya yawaita bayanai akan ita wannan shegiyar bid'a. Don ba addini ba ne, amma kuma ana nema a maida ta addini ƙarfi da yaji. Tunda ana gwada wa ƙanana ma na yanzu cewa in ma baka yi ba, kai ba musulmi ba ne. Kuma wannan maulidi banda iskanci ba, ba abin da ke cikinta. Zallan iskanci ne ka tsaya ka duba maulidi kawai, abin da ke cikinta kenan, ba addini ba ne. Ba addini ko ɗaya ce. Abin da da suke gani ko don addini suke ɗan kafafa da shi ne, an bar shi yanzu iskancin ko aka fara.
Dama haka harkan shedan take, haka harkan shedan take dama. In ka wuya ne ka fara, ya fara jagorantanka, ka fara ɗan shiga, to sai ya yi ta kai ka, ya ta kai ka har ka je ka tafi gaba ɗaya. A in ka bi tarihin yadda aka fara bautan wani Allah ban kasa, ba faɗaya aka fara ba, da hanya ƙanana ƙanana shi ya dinga bi, ya dinga bi, ya dinga har ya kai su matsayin da suke yau, suke iya cewa kowa ma Allah ne. Da kar kai mamaki don an yawaita magana akan ita wannan shegiyar bid'a, ka ce to me yasa dawa faɗanta sai yanzu? Eh, dole ne a faɗa, wannan ya zama wajibi. Dama lokacin da ake yi abu, lokacin ake yakanta. Sauran dai yakan ana yakanta ne dai a gane, amma in ta zo dole a yake ta na gadan-gadan ne. Za ka je yaki ne, da a kawo muku yaki, ka ce a tun da shekarun baya ba mu yi ba, bari mu bar su ci nasara. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole an kama, dole ka tashi. Ko balle man kana kishin addininka, to dole fa kai ma ka tashi, dole ka je ranka ya ɓaci, an taɓa addininka, ana wasu jingina wasu munanan abubuwa wa Allah, ana rashin ɗa'a wa manzon Allah, dole hankalinka ya tashi. Kai ɗauka ma cutarwa ma kawai da suke a wannan wata, wallahi shi kaɗansa ma ya kamata duk wani mai idiyayin sunna ya yaki wannan bid'a ne. Duk wannan suna cutar da al'umma a wannan wata. Ko babu wani ibada guda ɗaya tak da Allah ya farlanta mana a wannan addini wanda duk lokacin za ka yi sai ka cutar da wani. Wallahi babu wannan ibada, babu shi. A ce in za ka yi sai ka cutar da wani dole, a'a, babu, babu, babu abin. Saboda Allah ma ya hana cutarwa, Allah ya hana zalunci. Dole ka cuce shi, ka zalunce shi, kuma ya sanya tsakanin mu haramu. Saboda babu wani abu na addini da Allah zai kawo mana ya wajabta mana yau kuma ya kasance muna cutar da juna, wallahi babu shi. Cutarwa ta fiska daban-daban, waɗanda ya sai ka duba, kamar da kowa ya sani, da ai karatu suke yi da daddare kawai, shi kenan iyaka, da yi wa'azi da ba da tarihi. Bid'a ne fa shi ma, ba wai sunna ba ne, hakan bid'a ne. To amma da yake lokacin shedan a mataki na farko yake, da aka zo na yanzu sai aka ajiye ga wani makauyanci ne, a sai ana wa'azi, wa zai kula? Ba a kulawa, ba a kulawa. Sai lokacin wannan iskanci ne na yawo da ranar ita ce aka fi bashi muhimmanci, gun ne ake sabon Allah, duk wani abu ninninkawa ake na sabon Allah. Babba da yaro ya ga mashaya ne, maza da mata shaye-shaye. Za ga tsoho na ta tsalle, kai matashi ma an ce kai tsallen da tsohon nan ke ba za ka iya ba, amma ko a jikin shi bai dame shi ba. Yana gwada maka akwai wani abu, akwai wani abu, akwai wani abu. Bayan zinace-zinace da ake, ga sun halatta kansu wannan shaye-shaye a wannan rana, ga haɗuwa da mata, ga zinace-zinace. Ba da za mu a ci kurkudu da mata a ce zina ba ta bijiro ba, babu shi. Tunanan za ga daga nan ran da aka yi maulidin Bauchi na ra'asul jarima, ɗan mata bakin kwalta kawai ka biya kuɗin mota ku tafi kawai iyaka. In kun je dai ka biya, kuma da sun je Bauchi ne to ba Wannan ka ga dama ne ku je wurin maulidin, ba ga dama ba ku je magana kai, wannan ya rage maka. Kuma uba yana nan da hankalinsa ya bar ‘yarsa su ta je wannan wuri har nisan duniya, wayar ta je maulidi har wani gari dawa bai sani ba, ko a jikin shi baya damun shi, baya tunanin Allah zai je tambaye shi. Kiwo Allah ya bashi na wayannan yara, ya'ya da Allah ya bashi, kiwo Allah ya bashi. Da manzon Allah ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyya. Kai ne imam a gidanka, dole Allah zai je tambaye ka, kuma wallahi ka kare kanka, sai ka kare kanka da wannan iskancin da ake yi. A je a yi bayan zina sai zallan cutar da musulmai, ko ba su tunanin cutar da waɗanda ba musulmai ba fa. A wallahi ahli sunna suke cutarwa su, ba wanda suka fi ba da ƙarfin cutar da shi wallahi kamar ahli sunna. Tunda ranar duk abin da za a yi, wai ana ƙoƙari ne a ɓata rai wa ahli sunna, ko ahli sunna ya ga yawansu, ko wani abu dai makamantan irin waɗannan abubuwa, shine damuwansu a wannan rana ɗin. Ita ce kawai damuwansu a wannan yini ɗin. Ya salam, wallahi bai yi ba, bai yi ba. Wannan da yake ba addini ba ne, da yake iskanci ne dama. Tunda iskanci ne ba ta da kaifiya, ba kaifiya da za a iya binta wai ga tsarinta, kowa da irin yanayin nashi. Tunda iskanci ne, kowa da salon yadda yake ga zai iskancinsa, iyakarta kenan kawai. Don haka gaskiya ahli sunna masu idiyayi suna su farka a koda yaushe, su zama a fadake. Idan wannan wata shi kaman kansu yakan kwance ne, yan ɗarika kaman kansu yakan kwance ne suke ji, sukan ga wannan lokaci ne da za su iya su yi abin da suka ga dama ta kuma ta wuce a banza. To bai dace mu ahli sunna mu yi sakaci ba. Kamar yadda kowa ya sani abin da ya faru a Kano, abin da ya faru a Kano, Kano kowa ya riga ya san abin da ya faru a wannan wata ɗin. Na sabon bidiyo ma ko mu nan Bauchi kaman mu nan dai nan ba a yi da ta fita ne ko menene? Eh, bai tsanani irin can ba ne. To duk maulidin ne dai, duk maulidi ne, tunda wannan wata ɗin ne dai. Duk ranar suna, ranar haihuwa kwana 7, ta fito ha ranar suna, bayan ɗora kwana 7 ran da aka haife shi kenan. Ranar suna. Kuma a haihuwar manzo Allah ce ka je ka cutar da ɗan uwanka. Ina ka sami wannan abu a musulunci? A ce ranar murna wani ni'iman da Allah ya maka kuma ka je ka cutar da wani ɗan uwanka, ina aka sami wannan a musulunci? Wallahi babu shi a musulunci, wallahi babu shi. A ce ranar wata murna, ga wata ranar murna na wannan abu, wani abu a wannan addini, amma ka je ka cutar da wani, aka yadda maka, babu shi. In ka duba Kano fa, masallaci guda suka kona, masallaci kamil. Amma abin da ya bani mamaki, masu yadda yayin sunna wuri, wallahi suka fi bani mamaki. Sai an zama wai kiraye kiraye, gwamnati ta kama ko kuma ta biya. Wannan duk an riga an wuce wurin. Ai an riga an wuce wurin. Ya kai bacci haka? Ya aka yi haka? Aka yi bacci haka? A kai kai kai, wala an yi bacci, wallahi an yi bacci.
Haka wannan sunna za ta tafi? A bar ɗan bidiya, ɗan iska, wanda akan banza kai shedanansa bai ji tsoro ba. Kai Ahlus sunna, kai da ka ji tsoro? Kai da ka ji tsoron mutuwa? Kai Ahlus sunna? Kai, wallahi da na ji wani abu a na ci, a'a, wai ya Ahlus sunna suka lalace ne yanzu ne? Ya aka yi haka? Ahlus sunna suka bacci, suka ma yi har da min shari. Yan iska akan iskancinsu ba su ji tsoro ba, kai ne za ka ji tsoro? Har ƙone masallaci, kuma nasu ta tashi ba wani guda ɗaya da ita ma ta sha wuta, sai a yi track by bata, duk a ji a rubuce rubuce, duk babu, duk babu. A'a, ya kai haka? Inda rana ne ba za a yi tawo mu gama ba, sai a bar masu, sai a bar su ya bin su ga dama. A'a, inda da dare ne, a cikin daren dole za a gane kan gare waye, shi ma ba za a bunka wata masallacin wuta ba, ita ma nasu, ita ma bunka mata wuta ko iyaka a ja banna mata wuta, magana ya kare, ba shi kenan ba? In wani aka taba, ja taba malamin su, ba shi kenan ba? Ya ja rubuce rubuce. In dogon nan Najeriya mu rubuce rubuce za a yi. Ko kashe mutum kai yanzu a Najeriya ana wani abu ne? Wallahi ba a komi ne, ka kashe banza ne, kuma ta tafi a banza. Haka Najeriya take. To yana ka tsaya kana wani a maka abu kiran tun farko mu dakta karanta da shi muka tsabbaka anan, muke karantarwa anan ne ma cewa an maka fa kama maza maza kai, in mutum mare ka rama mare, in kun je gaba sai a rubuce rubuce ne kawai. Kar ka tsaya ka bata lokaci. In an maka yi maza maza rama, sai a ji a rubuce rubuce. Ba ganin mu me yasa aka ba mu guri? Kuma in ka duba ko kanan duk gunda aka can kona masallaci, to zaka samu masallacin ana karantarwa, masallaci ne za ka tayi ana faɗan shirkan waɗannan mutane, ana karantarwa ne a masallacin. Shi yasa wanda ba a karantarwa ba cika damuwa da shi sosai ba. Duk masallatan da ake sa littattafai ana karantar da shirka da tauhidi, ana bayani a guji shirka da irin halayen mutane da ke shirka da ayyukan da yankai zai zama shirka, sun fi kai hari irin wayannan masallatai. Amma masallaci don kana yi bayanin suna ka zo ka sallah ka tashi, bai wuce su je su makurawa bane su tafi kawai. Amma har ta kai ga konawa, gari ya aka yaka. Irin wannan wuni ta zo, dole ne za ku yi ribadi. Me amfani matasa? Ahli suna matasa, me amfanin su? Ba za a yi ribadi ba, me dalila? Ya kamata a yi ribadi, a yi ribadi, amma babu, har a za a kona masallaci guda a kona, kuma nasu ba wanda ya ci wuta. Wannan labari ma bai daɗi ba kwata-kwata, aikinsa a ce shi ma an yi abin nan. To duk da bai taɓa faruwa ba ne ya sa zan iya ba su uzuri, zan iya ba su uzuri. Yanzu kana ga mu da muke suke zuwa nan mana da a maulidi, duk maulidi sai sun zo mana nan. Kana ga mu ma ba don muna sai da rayukanmu ba, da ba a bunka wannan masallaci wuta ba, da an bunka mata wuta. Kai da aka yi hakan ma, idan sun zo ɗin mu tsaya mu buga, kuma Allah sai ga ya ba mu nasara. Duk yawan mu kuwa ba mu da yawa, wallahi sai ga Allah ya ba mu nasara. Kuma hakan ba za mu tsaya haka ba. Ai dama ka'ida kenan, in an buga to sai a doshi gaba.
Ta doshi gaba, mu tattara wanda mu tattara, mu danna su a kotu. Kuma haka mun gama bugawa, tuna mun buga, mun ga waɗanda muka gani da idonmu, duk wanda mun gan su da bi sunayensu, sai dai ana raba musu sammaci kawai kotu. Ba nan suke zuwa suna kuka ba, da suna neman sulhu wani iri wani iri, duk ba wanda zai mana ɗaya. Wallahi a sake yin na biyu yana ciki, babu, ba wanda muka shari'a da shi sau biyu, babu shi. Kuma wallahi ba don mun tsaya a lokacin muna wannan buga in buga da su ba, wallahi su kona masallacin nan. Tuna mu muna karantarwa, muna bayanin shirka, amma tsane mu, duk wani sharri mu ake danna mana. A ce karantarwa mu ba daɗi, da tauhidi da ta yi daɗi. A ce ban mu iya karantarwa ba, to dawa tauhidi kam ya za ka fi tauhidi kuma a ce ka iya? Ai ba zai yiwu ba, ba na taɓa yiwuwa ba. Ko ma menene, amma dai mu za yadda mu abin nan ba dai. Kai a dalilin nan muka sami yanci wa sauran masallaci, muka zama musu yanci, tuna su ba su wani karanta da tauhidi. In an je yadda a yi rawa a wurin, a musu wasu abubuwa na abin da ɓace rai, sai su ranar suka yi sallah da wuri su watsu su bar masallacin. To da ke ba wani karanta, ana ɗaga musu hankali a wasu suka bar wurin. Nan ne ainihin gun da ake ɗaga musu hankali, suka fi mai da hankali a nan, nata zuwanta na daban ake yi ma. Mu kuwa muka yi alkawari wannan addini ba a banza ta same mu ba, an mun sai da rabu. Kuma abin da ya kawo haka, wallahi gidan dakta na ga ake yi. Dole gwagwarmaya nan, wallahi wannan addini ba ta kawaye da gwagwarmaya, wallahi da gwagwarmaya. A ce komai ya taimaka wannan addini lafiya lafiya, ba gwagwarmaya, wallahi babu shi, wallahi babu shi, wallahi babu shi, babu shi. Da haka mu ji tsoron Allah a duk lokaci. Ahli sunna a farka, a sai wani abin nan kuma ai wannan fallau kawai, wallahi sai a je wata masallaci a daren an kona shi ma an kona. Abin da ya dace kenan, don gwamnati na ruwanta yanzu. To ko an gyara muku ma nan gaba za a sake. Sun san sun yi, gwamnati za ta gyara muku, amma ko sun wulakanta ku ai, kuma damuwarsu dama su wulakanta ku ne, damuwarsu kenan dama su wulakanta ku. Dama iskanci ne abin, ba addini ba ne. Gaskiya wannan abu wallahi ya taɓa ni a raina. A ce masallaci guda a ce a bunka mata wuta ta sha a banza haka, wani mutane su ci banza bulus, ba abin da ya faru da ko ɗayansu, ko ɗayansu ba abin da ya faru. Ko an kama ma rubuce-rubuce ne, ko an kama wallahi rubuce-rubuce za a je a yi kawai, shi kenan zai ga ta kare a haka, sai ga ta tafi a haka, rubuce-rubuce ba komi. Da haka duk wanda ya maka mashi lokaci shi kenan magana ya kare. Dan bidi'a, dan bidi'a yana kan kariya, bai ji tsoro ba. Sai ni da yake kan gaskiya zan ji tsoron dan bidi'a, dan ɗarika, dan ɗarika? A haba da Allah, wallahi masu yadda suna ku farka, wallahi ku farka, in bacci ku ku farka, ku fahimci wayannan mutane makiya Allah ne fa da manzonsa. So ga duk wani inda ake kulawa da dokokin Allah da manzonsa, to wurin suka fi kai hari, wurin suka fi gaba da wurin. A fahimci wannan. Tuma ake masu sanya, yaya ake masu sanya, ake barin su su yi abin su ga dama, har irin wannan mummunan aiki su yi su ware, su yi su sha, ba wani matsala, ba wata matsala. Gari yaya kaif? A kai kai, ahlus sunna wallahi a farka, wallahi a farka, ahlus sunna a farka.
An wuce wurin, an wuce wurin, wurin sararawa ko jin tsoro ko wani abu. Wallahi an wuce wurin, wallahi an wuce wurin, an wuce wurin. Haka wallahi mu ji tsoron Allah. Duk Ahlus sunna ya farka, ya farka. Amma cikin da sunna, dan bidiya, dan iska ya sai da ransa. Kai Ahlus sunna, kai baka sai da ranka ba, akan me? Kuma wannan wuri idan an gyara shi sake sa mata wuta. In da yana karanta da tauhidi a wurin, to dama target nasu kenan. Duk dan darika wallahi target nashi duk gunda ake karanta da tauhidi, ake karantar da sunnan manzon Allah, wallahi target nashi kenan wurin. Don arne ne, dan darika arne ne original. To arne ko ba wanda ya fi gaba da shi kamar wanda yake kulawa da dokokin Allah. Wanda ke kulawa da dokokin Allah dole ne ya daga masu hankali, dole ya daga masu hankali. A'a, yau da masallacin ta ban kima tun da aka damu da ita, wallahi akwai abin da ake karantarwa a masallaci. Wallahi ana sa ana karantar da tauhidi a masallacin ne. In ba a karantar da tauhidi, zai wuya su je su taba. In ka duba duk Bauchi, wani masallaci suka taba suka sha yunkurin konawa? Babu shi na dakta. Saboda me? Tauhidi. A nan da gaba ɗaya wace masallaci suke son su wulakanta, suke son su kona, kai suke so ma, kai ba ma sun zo rusawa ba ma, sun zo rusawa su kashe limami aidan a hakan. Saboda karantarwa, ba shi ke karantarwa, an rusa masallacin, shi ma a kashe shi. Amma ba amu namu na alhamdulillah ya ko namu cikin dare ɗalibai babu, kuma ni da zan fito suka rusa ni a gida, muna ta artabu da su. Allah sa lokacin toci na ya ɗan dushi, bai sabis da batir ba. Kawai da an ɗibi gawaki a gidana, wallahi wallahi da gawaki za a ɗiba cikin gidana, da na rage arna, da na rage kafirai. A jihar rubuce-rubuce, wa ya kawo su gidana? Kuna sun zo kashe ni ne, me wa ya kawo su? Sun kwantar da suka yanka ni, wa ya kawo su? Da haka Ahlus sunna wallahi mu farka. A ko'ina kake a Najeriya, inda har kuna karantarwa da tauhidi a masallacinku, to wallahi ka san cewa kuna target na wannan arnan. Ku san masallacinku na target a wurin wayannan arnan. A kodayaushe suka sami dama za su afka muku. Wayannan arnan a kodayaushe suka sami dama su afka muku. In ka ga ba su afka muku ba, wallahi ba dama ne. Kana ga mu nan, kana ga an gane ne ko wani abu, wallahi ƙofa ne babu, wallahi ƙofa ne babu. Sun san yanzu ya bambanta da da. Sun san a daɗin ma ga yadda muka kasance muke ja da su, muke bugawa da su. Balle a yanzu da kai ya daɗa wayewa, ci gaba ake duk rana, kaga kama aka bar mu. Wallahi wani arnan wallahi ba wai dan Allah suka fita hanyar mu ba. To kowane masallaci ma idan ana karantar da tauhidi, wallahi suka bar ku, na ciki na ciki ne kawai, na ciki na ciki ne kawai. Duk wani arnan in kaga sun daidaita da su, to fa ka san kai sai ka dawo tare da su kawai, sai ka dawo tare da su fa kafin ku daidaita da su.
Ina za ka ce musu wayannan arnan, yan ɗarika kuma arna ne, dole mu faɗa. To hankalin sai a ana kafirta musulmai, ya za a kafirta musulmi? Allah ma ya kafirta musulman? Allah bai kafirta musulmai ba ne? Allah ya kafirta musulmai? Allah ya ce cikin suratul Tauba ma ko, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala kabrihi innahum kafaru billah wa rasulihi. Allah ya ce kar ka yadda kai sallah kowane ɗaya daga cikinsu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka sake sallah wani munafiki. Wannan ayan ta zo lokacin da yayi sallah Abdullahi ibn Ubay bin Salul. Umar ya hana shi, ya ce ya zai masalla munafiki na an san shi karara. Har sau nawa yana mashi magana Umar, Sayyidina Umar. Yanzu Allah ya yi dai Umar sallah. Sai ga aya Allah ya sauke ce to kar ya kara, kar ya sake. Innahum kafaru billahi. Allah bai kafirta su ba. Shin Abdullahi a bayan wa yake sallah ne? A wani masallaci yake bin manzon Allah na Madina? Kankat kenan ma. Amma Allah ya ce sun kafirta. To ya kai wani banza shirkan kafinin Allah, kai da ba za ce ma arne ba. Shirkan kafini ka ce kai ma Allah ne, ɗan iskan arne, kai da ba za ce ma arne ba. Saboda ne ana jin tsoronka ko ne? Ka ce ko Allah ne ba za mu ce ma arne ba. Ka ce akwai abin da fi Qur'ani ba zan ce ma arne ba. Tsoronka ake ji? Ni ɗan ɗarika, wallahi in na ji tsoron ɗan ɗarika, sire wannan, kaga tsire ne ko? Kowa na son ci, to wallahi zan gudu wa tsire. In na ga tsire zan yanka da gudu. To zan gudu wa ɗan ɗarika. Amma ɗan ɗarika da iska nake ɗauka arne. Me magani arne? Iya afka maka, afka mashi. Iyaka. Amma a sai ana wani wannan mutane har ake maja da su. Shi yasa su suke damuwa da maja ɗin. Baga kowane lokaci suke bin masu karyar sunnan ba, su suke bin su a haɗa kai. Saboda daina karantar da tauhidi, a daina ce masu arna ne, kuma arnan ne, arnan ne. A daina ce masu arna damuwarsu. Kuma wallahi ba za mu daina faɗa ba sai kun bar kafirci. Kuma in kun mutu akan wannan kafircin ba ku tuba ba, wallahi ba ku ba aljannan Allah. Kuma wannan shege mai kurukuru ido, wallahi bai da aljanna. In ma yaudarin ku yake, wallahi bai da aljanna, bai da wuta, bai da aljanna. Shi ba kowa ba ne, shi banza ne daga cikin halittun Allah ma. Tunda ya fi Fir'auna barna a doron kasa, wallahi barnan Fir'auna bai kai nashi ba. Fir'auna zamanin sa kawai ya barna, amma shi fa har duniya ta tashi. Ahli sunna ga muna ganin wulakanci duk a dalilin wannan shegen. Ɓacin rai ko da yaushe duk sai ga shi yake jawo mana. Ka ce za mu manta da wani shege mai kwala-kwalan ido? Duk wani barnan da aka yi wa addini, wayannan arnan wallahi dalilansa ne, wallahi dalilansa ne. Yanzu kowane masallaci da aka yi a Kano, wallahi dalilansa aka kowane masallaci. Da haka ahli sunna, wallahi ku farka, wayannan arnan ba Allah suke tsoro ba, ba manzon Allah suke tsoro ba, sun fi tsoron muɗin muɗin, sun fi tsoron afarat. Me za ka iya masu shi ne abin da suke jin tsoro kawai. Shin wani mataki za ka ɗauka a kansu? Su abin da suka fi jin tsoro kenan kawai. Saboda kamar wallahi za mu ɗauka mataki a kansu. Ni wallahi ban taɓa ganin arne daga cikin wani arnan wani zai tako ya ce ya ɗaga ma hankali, wallahi ban ɗaga masa hankali ba. Ya ɗaga min kara? A kai, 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 kai. A karya yake, karya yake. A an wuce wurin ai. Ai tuna wannan da'awa tana jaririya, kun ya gagara, wallahi ta girma, ta girme ku.
Wallahi ta girme ku yanzu, wallahi ta girme ku. Amma wannan kayan kana ga za a iya maimaita, za a iya mana shi a yanzu, a ji a kona masallaci karan ƙwallo. Za a yi mutuwa kenan. A za a yi mutuwa, wallahi za a yi mutuwa. A kona masallaci yanzu, wani masallaci yanzu sa wuta. Ni na ina? Ni kaina abin tambaya, ina ina? Ya tare na je gona ko da rana ba, da rana ba ido na gani, ido jama'a su gani. To wanda ya sa dai ko su ma za su ganta, a za su ga danyen aiki, Allah za su ga danyen aiki. Ai karen bana maganin zoman bana ne wallahi. Allah fa ya ce fa mani ta da alaikum fa tadu alaihi bi misli ma ta da alaikum. To man kuma ban masu ba, ni ba zan yi hakura ba in dai akan wannan addini ne. Wallahi in dai akan gaskiya ne, na san akan gaskiya nake, wallahi ban da haƙuri. Ko a bakin raina ne baya damuna. Duk abin da zai, wallahi a bakin raina baya damuna, wallahi baya damuna. A ce za ko wani masallaci cikin daren ba mu ji labari ba, kuma su tashi garau-garau nasu. Kai, ai ko kasawa ka gudu, kan ka gudu zan ji dib dib dib, zan rufa maka baya, zan haska ka toci, ka saurin tafiya take, hasken zai haska mun kai, sakan hasken ya haska mun kai, ya ajiye mun kai a kasa. Ba shi kenan ba? Ai magana ya kare, dole ka kwanta a kasa. In yaso za mu dawo mu kashe wuta, mu kashe wuta kuma. In yaso kara ma a biya, kara yi komai, mun yafe, mun yafe, buƙata ta biya. Sai wanda ya sa mun kashe, magana ya kare, magana ya kare. Ba mu ci a biya ba, hai mun kira a biya ba, kar a biya, za mu gyara. Amma wannan ahli suna kuna ta kallon wani abubuwa na faruwa, ku ja baki ku shiru, wai ku dawo kuna wai gwamnati, gwamnati na ruwanta, gwamnati mai neman mutane, gwamnati sai ake kashe mutum balle masallaci. Mutum fa rai ba tafi masallaci ba ne ake kashe rayukan al'umma ko a jikinsu sun suke taimakawa ma kai, sun mai da kashe rai ma ita ce hanyar rayuwarsu. Kuma ya masallacin da su damu maka, suke neman al'umma kar su cutar da wannan gefe, a zo zaɓe su ki masu, sun za su zo yi maka mataki a kai. ‘Yan ta'adda ma ake tsoron taɓa saboda kar a zo zaɓe su sami matsala. To balle wanda a suna cikin gari suna da yawa, don suna da yawa, arnan suna da yawa a can Kano. Mu nan da wala yan gwashar ne nan, sai yan jahilai, yan kiɗan ki na jiyo, su ne ke rufa musu baya, an yaudare su, ce mana arna suke yi fa. Kuma alamu yan ɗarika muke ce musu arna. Ɗan ɗarika mai salatul fati wallahi bakin arni ne. Amma wanda baya salatul fati ba mu da dalilan kafirta shi. Baya salatul fati ba ruwanmu, ɗan bid'a ne, sallah ma za mu bi shi. Amma ɗan ɗarika la wallah. Da haka ahli suna mu farka, wallahi mu farka tun da wuri, especially masallatan da ake karanta da tauhidi. Wallahi ba wai suna abin da naku ina suna nan suna maku target, Allah ne ke karewa ko. To kuma ku zama a fadake, a fadake, ya zama a shirye kuke, kuna jin cas ana maku cas, ku ce as, sai a zauna lafiya. Duk Najeriya mu haka ne, Najeriya mu haka ne take yanzu, haka take yanzu. Shi yasa kowa ma makami fa ya zama wajibi kowa ya mallaka. Allah ya zama wajibi kowa ya mallaki makami. Kuma nan da za ga irin da kana yin Larabawa sai ya dawo nan. In an sami tarzoma sai a ji a ba da gefe makami, a ba da gefe makami, an yi sulhu kenan, an sulhunta su. Saboda ko wannan ya san wannan da makami zai ji tsoron taba shi, sai ga an zauna lafiya. Yanzu sun san abin da suka yi za su gamu da musiba babba, kana ga za su yi, wallahi da ba za su yi ba. Sun san za su gamu da turjiya. Da wannan ba tuntuni ba an jima da bunka wa masallacin Dakta wuta. Don kamar da wasa suka faɗa, labari ta iske mu, wallahi muka yi ribadi ƙarfe 2n dare ga sun kamo hanya su suna zuwa.
Muka ce ba za mu bari mu zubar da jini a ƙofar masallaci ba, za mu je ɗan gaba kaɗan a zubar da jini ya fi mana, ba a ƙofar masallacinmu ba. Allah sa Kwalawa suka shiga tsakani. Dama tuntun an sun jila da muka ce za mu kwana, aka yi ripot, 'yan sanda suka zo tsakaninmu. Ana ga wasa ne, can kuwa ga sun ɓullo. Su ma Kwalawa ai lokacin duk suna gama ta da fitinan mu ne, mun muna da yawan fitina. Ba abin kenan, abin da aka yi musu kenan ma. Cunen da aka yi, wai muna da yawan tada fitina, yau mun ce za mu kwana a masallaci kaza kaza. Kuma aka zo aka tabbatar, gayi sun kamo hanya wani ƙarfe 5 sun taho. Saboda ka ahli sunna, kar ku dinga raina ƙaramin barazana. Karamin barazana kar ku dinga rainawa. Yanzu ko ni kaga na dakta rusa wannan masallaci, wallahi irin wannan sakacin ne ya dan faru da ni kaɗan. Sai ya zama mun aya, ya zama mun izina, Allah kaddara haka zai faru. Don akwai ran ɗalibai na sun tafi, sun tashi da karatu sun tafi, wallahi wasu suka dawo. Muna nan ba mu tashi ba a masallaci ne da wani muna magana. Na ce lafiya? Ya ce ka sun ji labari fa za a dawo zuwa ƙona masallaci. Ce a kai kai wasa ne. Musulmi wai rusa masallaci kai, musulmi ya rusa masallaci. Na ce a kai kai wasa ne dai. Ni na kawo to ta gani ya faru ba. Duk duruwa ya faru kawai mana a baki kawai. Ashe da niyyarsu. A sai an yi mitin a garin nan, yawanci anguwanni. Mitin aka dinga haɗuwa a za a zo a rusa masallacin nan. In an zo da yawa ba za a gane ko waye ba ne. Shi kenan magana ta kare. Har da manya, da bakin manya a ciki. Wallahi har da bakin manya a ciki. Manyan gari har da su. Tuna wani da wuri ya wuri ya ce wallahi mu ba mu san da ba a shirya fa za a je a kashe malamin ba. Su je su rusa masallacin ne a razana shi. Ni za a razana? Ni za a razana? Ni dai na yi kama da wanda za a razana? Ɗan Dass, ɗan Dass ya razana ni? A ba ku san ni ba ne wallahi. Wallahi ba ku san ni ba ne. A kai, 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 kai. Aka sami iri na a Dass. Yan ɗarika wa zai gan ku? Allah ba mai gan ku. Iri na aka sami biyar a Dass, wallahi yan ɗarika ba mai jin ku. Allah ba mai jin ku. Allah ya gane da mu. Ha? Wa alaikum assalam.
Shekarar farko da suka fara zuwa na gurin maulidi.
Shekaran farko da suka fara zuwa mana nan, eh.
Ai, mun ji shi zuwa na zazu.
Kwarai, kishin kishin muka je muka yi ribadi. Wuni muka yi a nan ranar da totunan mu a hannunmu, gara kara rana, rana tsaka da tocin mu a hannunmu.
Sai ya zo da yamma, da na ga ba zo ba, sai ya kamar wato. Amma mu muka ce ne mu muna nan.
Kwarai kuwa, ai, kai baka manta na farko ba ashe. Wallahi har yamma muka ce ba su zo, wasu suka dan tattafi. Mu kuwa muka zauna wajen ƙarfe 5 sai ga sun zo. Sai ga sun zo mana. Mu huɗu muka rage sai yara, amma wallahi wannan cika titin da suka yi har can, wallahi da muka kawar da su.
Inda mun gudu da shi.
Wallahi da an ci nasa, da sun ƙona masallacin. Amma haka muka tsaya wallahi kan titi, ya zama mu huɗu ne kawai kan titin nan.
Sai kuma suna wani kallo.
Sai kawai motan arnen da suka ɗauko daga can ta Babale ko Bogoro yana musu kiɗa, shi ya rage kada a cikin mota, don watsa an bar shi, har direban ya kashe mota. In yanzu ne wallahi arne sai ya gudu shi ma, duk wallahi mun bunka wuta a mota. Wallahi in yanzu sai mun ƙona mota. Me kawo shi? Ai da yana ciza hannu ma a lokacin, ko bulalu ne sai mun bulale arnen nan. Ko bulala sai mun bulale shi. Tuna shi ya ga dukiyarsa ne, haya aka ɗauko shi. Sai mu bunka wuta muga shege zai sauka ba zai sauka ba. Ko zai tsaya ya ƙone tare da kayan kiɗansa. Kuma da mun gudu, wallahi da shi kenan. A dalilin haka ba a daina wa masallatai ba, ba a daina ba. Aka sake zuwa wani shekara, haka muka sake zama, suka zo. Na kai ne nake, ai da ka karya mun dokin da mun ci nama ai. Har da dawakai suka zo mun da wulakanci. Kawai ne sanda, ana yadda ka karya doki, dole ya faɗi a wurin, ko dole su ajiye. Ya wuce ku bar mana, za mu yanka, za mu ci, za mu soke, za mu ci. Wallahi mu soke mu kafa a biya wuya har suya. Eh, duk mai so ya zo mu zai ci naman doki, ga daɗi, ga daɗi. Ba ka taɓa ci ba ko ustaz? Ba ka taɓa ci ba? Ya sallah ce, wallahi in ba shaye-shaye ba, kai ta tun abu tun da safe kake wannan abu har yamma, ba gaji ba.
Fetur ne a jikinka? Jini ne ba a jikinka? Ka ce ba gaji ba, ce ba ƙwaya? Da matan da mazan ana ta wannan iskanci. Don haka wani ahli suna mu tayi mu shirya, wallahi mu shirya. Wayannan arnan in ba muna musu tsayuwan daka ba ne, wayannan arnan kai fa ba Allah suke tsoro ba, kai ne suke tsoro ba. Allah kai ne suke tsoro. A kana ga wannan ba don Allah ya samu tsoron mu ba, kai ya kake gani ne? Wallahi ko ɗalibai na ba su a gidan da suke sha ruwa mai kyau ba. Allah, ɗalibai na ma yadda suke kamar suna da yawa a nan, jahilci na ɗaya su. Wallahi ɗalibai na da wasu sha ruwa a gidajensu ba. To sai Allah ya sa mu tsoron ɗalibai na. Don ɗalibai na ana gani fa yadda malamin su ke da taurin kai, shi ma haka yake. Yadda malamin su baya, su ma za su aikata. Wallahi muke ce wani Allah ya ba mu wannan albarkaci muke ci. Kuma wallahi kar su ɗauka mun rage. Wallahi abin da ya faru ba in yanzu ka kwatanta sai ya ninka na baya. Wallahi na baya mun san a step na farko ne, yanzu an wuce wurin. Wallahi sai ya ninka, wallahi sai ya ninka. Balle kamar yanzu ni mai me nake jira a duniya? Me nake jira a duniya yanzu? Me da adam ke zai buƙata ya samu wannan? Ni ba Allah bai dan ni imtan da daidai gwargwado ba. In dukiya ne, wannan dukiya mun damu da shi ba, ba lalle ba ne Allah ya bani dukiya. Dan haka wallahi mu ji tsoron Allah, ahli sunna mu farka, mu farka da wayannan arnan. Mu sai da za mu zauna. Duk masallacin da ake karantar da tauhidi, to wallahi mu shirya. Duk masallacin na nan a budget nasu a koda yaushe, ko da yaushe masallacin na nan a cikin budget nasu. Ni ko wallahi ni ma gwamnati irin wannan rayuwa ya fi mu. Ai ni da je wannan masallacin da aka kona, sai na ji masallacin ya shiga min rai ne. To da duk masallacin da aka mata haka, wallahi ana karantar da tauhidi da aure. Inda ba a karantar da tauhidi a masallacin, wallahi ba mai kulawa da masallacin, ba mai kulawa, ko kallo ba wanda zai yi. Wane damu shaka tafi haka ne da ce ma ai muna jin daɗin karantarwansa. A ba ga mu da muka fara ba, za ka fara ba mu labari muna jin daɗin karantarwan izalan na wuri kaza, izalan Kaduna su ma muna jin daɗin karantarwansu, izalan Jos muna jin daɗin karantarwansu, amma naka ba daɗi. Na ce a za ku ji daɗi, ya za ku ji daɗin nawa? Su suna karantar da ku tauhidi, suna gaya muku shirkanku, ba su gaya muku shirkan da kuke yi, sun bar ku kawai. Mu kwana mun gaya muku. Haka wallahi a ahli sunna a farka, wallahi a farka, lokaci ya wuce, lokaci ya wuce. Don bar wani arna suna mana ruwan cin kare kashi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya datar da mu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.